يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستنصره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. To bayan haka, kamar yadda dai muke ta ɗaukar basussuka, wannan sura wacce ta gabata, don kar a je a ja kila ko ba za mu samu fasara ba, wacce ta gabata ita ce Wassama'i Zatul Buruj. Mun gaya muku cewa sura ce mai falala da yawan gaske, malamai sun yi bayanai da yawa, amma sai dai mu faɗi ɗan abin da ya sauka kawai. Ɗaya daga cikin irin wato falalarta ita kanta sukutun ɗinta game da abin da ya shafi aljanu mutamarridai da kuma har yanzu abin da ya shafi sunayen nan da suke cikinta, innahu huwa yubdi'u wa yu'id wa huwa al-ghafurul wadud dhul arshil majid. Yubdi'u shine al-mu'idu kenan ko kuma al-badi'u kuma, ko kuma al-mubdi'u. Wa yu'idu kuma shine kaman wato al-mu'id. Duka sunaye ne na Allah ta'ala daga cikin asma'ullahi husna. Al-majidu ne mai yiwa zul arshil majid, ana nufin shi al'arshi shine mai girma, amma almajidu din shi ma ya zamo ya zo daga cikin sunayen Allah ta'ala, cewa suna ne na Allah daga cikin asma'ullahi husna. Almajidu da almajidu duk ma'anarsu ɗaya ne, saboda haka da za mu yi magana insha Allah a kansu. Idan amma da farko za mu fara da surar gabaki ɗayanta tukunna. An ce idan aka rubuta wannan sura, musamman idan yaro ana so a yaye shi kuma ya samu dangana dandanan, wato da irin da ya rubutun yaye ko maganin yaye da ake kan yi ɗin nan, to ita surar akan rubuta, ana iya rubuta da ƙananan baki irin yadda takarda ba ta girma ba, a rataya wa yaron. Insha Allahu Allah zai sauƙaƙa masa wannan yanayi na yaye da ya shiga, wannan sabuwar rayuwa da ya shiga, wato zai samu, wato ya zama mai haƙuri, kuma sannan ba zai lalace ba, ba zai irin kwantsame wannan saboda da yaye ba. Hakanan kuma idan mutum ya karanta ta a cikin sallar la'asar, ya yawaita karanta ta ɗin a cikin sallar la'asar ɗin, to Allah ta'ala zai kiyaye shi daga cutoci kamar irin kuraje, irin su maruru da irin danginsu. Allah zai kiyaye shi, ko dai kasance ba zai kamu ba, ko kuma idan ya kamu zai samu taimako wajen Allah ya warke saboda albarkar wannan ainihin wato sura. Idan ko mutum ya karanta ta a lokacin da zai kwanta a shimfiɗarsa kenan, to za ta kasance insha Allahu aminci a gare shi, Irin yadda ba wani abu da zai same shi har wato har ya tashi. To waɗannan shi ne na karanta ta dai a taƙaice ɗai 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 ɗai. To idan kuma muka koma haɗa ta da waɗansu surori, kamar yadda muka faɗa cewa idan ya kasance an zo da mutum wanda ya kasance mai larura irin ta aljanu, ko Allah waɗanda suka zo don kansu ko waɗanda aka turo, musamman idan ya kasance an samu taurin kai, an karanta wannan ruqiyya shar'iyya, ruqiyya ta shari'a waɗanda muke bayyanawa ɗin nan, ko dai ya kasance guda 16 ɗin nan idan ya kasance babu wata alama ta sammu, ko kuma ya kasance ayoyi guda 20 ko kuma kashi 20 idan ya kasance ana jin akwai sammu a ciki. To kowace ɗaya daga ciki dama idan an karanta, ko dai ya kasance aljanin ya gudu, ko kuma dole ya yi magana tilas ɗinsa, kuma a bi ƙa'idoji na fitarwa da shi, a tambayi sunansa, me dalilin da ya sa ya zo, shi shi kaɗai ne, musulmi ne, kafiri ne, bayahude ne, kirista ne, saboda a gane irin nau'insa. Tambayar tana da amfani. A koda yaushe aljani kafiri ya fi saurin wanda yake sance mara addini ya fi saurin wato fita. Hakanan kirista ya fi saurin rabuwa da musulmi. Hakanan ba majuse. Amma ba yahude ana shan wahala da shi, kuma daman baya musulunta sansa. Ba za ka taɓa samun wannan ba yahude ne aljani ka bayyana mana musulunci ya musulunta ba. Amma kirista yakan musulunta idan ka jawo mar ayoyi, idan shi ma malami ne ya jawo ka jawo, sai ga cewa ya dandanan ya miƙa wuya. Ba majusai shi ma in ka nuna masa cewa abin da yake kai ba kyakkyawa ba ne, ka nuna masa mai yawa abin da yake bauta wannan ba shi ne ma isa saka da hannunsa, ko shi ne ma wato ya yi shi ko ya gina shi, to za ga ya yarda da maganar ka, saboda shi ba shi ma da abin da zai kawo maka ma na aya ko na wata hujja, dandanan za ga ya miƙa wuya. Amma ba Yahudi yana da taurin kai sosai. Kuma har yanzu aljanin da ya kasance dan ra'in kansa ya zo, mai yiwa saboda ƙauna ko saboda wata ramuwar gayya, kila ka zuba masa ruwan zafi baka sani ba, ko ka taka shi baka sani, ko ka taka abincin, ko ka taka wani nasa, ko ka je ka bata wani guri da yake hutawa, ko wata gindin bishiya da sauran irin wannan, ko ka je za ka shiga banɗaki baka yi ce bismillahi a'udhu billahi minal khubuthi wal kaba'is ba, baka faɗa ba, bai ji ba, sai ka take shi, ko ka kashe masa ɗansa, ko ka ɓata masa abincinsa. Daman banɗaki shine nan matattararsu, gidansu kenan. To saboda haka su aljanu wa'yansu irin halitta ne wawaye, azzalimai. Kaga dai banɗakin nan naka ne, gidan nan naka ne, kila bishiyar nan taka ce, in shimfiɗa ce taka ce, in menene ma naka ne. Amma ko ya ka abin da taɓa sai ce sai sun ramuwar gayya, kuma in sun tayi ramuwar gayyar ba wai taka kawai su za su yi su haƙura ba, kila su shanye maka hannu ko su shanye ma kafa ka zauna dindindin a raye a haka, ko kuma su a sabota maka da cutoci iri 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 wanda za ka yi ta wahala, ka yi ta wahala. Su kuma tuntuni abin da ka yi musu tuntuni su sun warke. Kuma to saboda haka irin tambayoyin nan ta nan ne za ka gane yanayin aljanin, za ka gane kuma dalilin da ya sa ya shiga. In ya ce ai saboda zai shiga banɗaki ne kawai ita kawun bai bismillah, to banɗakin nasa ne ko naka ne? Sai zai ce a nasa ne. To kuma shin yana ganin ka? A baya gani na. To ai sai ka yi mar uzuri. Mutum da gidansa ai yana da iko ita sarrafi yadda ya ga dama, kuma sannan bai ganka ba. To in ka nuna mana haka sai gani ya rabu da shi. To saboda haka sanin yanayin aljani da sanin dalilin da ya kawo shi, to wannan za ga dandanan za a san ko me za a yi saboda a rabu da shi. Kadan ya kasance kuma sanmu ne, to kaga akwai abubuwa guda biyu gaban ka kenan. Bayan dai cewa fitarwa da su aljanun da kuma ƙoƙarin yadda za a hana su dawowa, to kuma sannan ya kasance a karya wannan sammu din. Dukkan waɗannan Annabi sallallahu alaihi wasallama da malaman sunna sun bayyana duk yadda za a yi.
A karya sammu da yadda za kuma a kori wannan aljani. To kuma sannan akwai dai waɗansu abubuwa waɗanda mun sha yin bayani, irin yadda idan ya kasance aka samu kowace irin da ya mushkila, to ga yadda za a bi a warware ta. To idan ya kasance an karanta ɗin, sawa'un aljan nan zuwa ya da kansa ko turo shi aka yi, na gaya muku in ya zama na samu ne, wato akwai rigima ce babba ƙwarai da gaske. Saboda haka ko da an karya ɗin an kori wannan aljan, idan ba a ɗauki waɗansu matakai tsaurara ba, ana iya sabuntawa. Don saboda shi wanda shi ne ya je gurin bokan yana nan yana lura da wannan wanda aka yi wa sammu ɗin, da ya ga ya fara samun sauƙi, maza garzayawa zai aje a sake jaddadawa. To haka za a yi ta yi, za a yi ta yi. To saboda haka idan ya kasance an yi ɗaya, an yi biyu, ku ya ci gaba da taurin kai shi wannan aljani ɗin, to shi to sai a kai ga maimaita wannan karanta wannan ruƙuya ɗin nan. Idan an yi wannan ma bai ba, to sai a je karo na uku. To shine idan ya zo karo na uku ɗin shine ake, shine wannan sura da muke cikinta ta zo, wato suratul buruji. Shine akwai surori kamar guda 21 waɗanda ake yin su wato a kaset. Shi mara lafiya ne yana saurara, ana raba su kaset ɗin nan gida uku. Wa'insu ya ji da safe, wa'insu ya ji da yamma, wa'insu ya ji su da daddare. Sati ɗaya insha Allahu zai kasance ko dai a samu ya gudu, ko kuma da an zo ana fara karanta ruƙiyyan nan za ka cewa yayi magana an fitar da shi. Amma ana haɗawa bayan waɗannan surori, ana gama da ayatul kursiyu, ana gama da ayatul azabi. In mun samu lokaci watan sai mu karanta muku ita ayar azabtarwa. Akwai waɗansu ayoyi da malamai suka bayyana su a cikin Alkur'ani waɗanda suke azabtarwa, suke wahalarwa da irin waɗannan shaiɗanun masu taurin kai. Amma surorin su ne akwai suratul Ra'adi, Yasin, Safati, Dukhan, Jasiya, Ar-Rahman da Izawaka. Sannan akwai ayoyi na ƙarshen suratul Hashir, wato lawan zanna zuwa ƙarshen sura. Sannan bayan wannan kuma akwai Tabarakallazi biyadihi mulk. Sannan akwai suratul Jinni, akwai suratul Buruji, ita ce wacce muke ciki, ita ce ta jawo wannan bayani. Sannan akwai suratul Tariki wacce za mu shiga kenan, da kuma suratul A'la, sabbi isma rabbikal a'la, mai bi musu, da kuma suratul Gashiya, duka suna ciki. Daga nan sai Izazun, sai Alqari'a, sai suratul Humazati, sai Kulya, sai Kulhula, sai Falaki, wato sai Nasi. Sannan sai ayatul azab din, sai ayatul kursi. To wannan ke. Sannan kuma idan har wannan din ma an yi, amma ya ci gaba da tamardanci da bijirewa, to kuma to shi ne ake koma mataki na huɗu wanda kwanaki muka yi bayaninsa, wanda su kuma surorin guda guda 40 ne ma da ɗaya ko, wanda shi kuma muka ce yadda ake shi ne akwai ayoyin wato ruqiyya ɗin nan, akwai ayatul shifa, akwai Yasin. To waɗannan ayoyi su ne zai kasance a karanta su a tofa, kuma da ƙa'idodin karantawa a tofa. Shi wannan mara lafiya ya riƙa yin wanka da wannan ruwa ɗin, kuma yana sauraron waɗannan surori, su ma za a kasa su kashi uku, yana sauraron su kamar yadda muka yi wancan bayani. Su kuma 40 ne da ɗaya. Akwai Fatiha da Bakara da Ali Imran da Lan'ami da Kahfi da Hijir, akwai Sajada, akwai Ahzab da Yasin da Saffati da Fussilat da Dukhan da Suratul Fatah, Suratul Muhammad kenan, da kuma Hujurat. Sannan akwai Qaf da Zariyati da Ar-Rahman da Al-Hashr da As-Safi da Juma'a da Munafiqun da Al-Malik da Al-Ma'arij. Sannan akwai Al-Jinni, At-Takayyur, Al-Infitar, Al-Buruj wacce muke ciki kenan. Sannan At-Tariq, Al-A'la, Al-Ghashiya, Al-Fajr, Al-Balad, Az-Zalzala. Akwai su Al-Qari'a da Humaza da Al-Kafirun da hatta wato Tabbar Yada tana ciki, sannan Kulhula, sannan Falaki, sannan sai Nasi. To idan ma an ga mutumin ko marar lafiyar, kama a ce ko abin da ya shafi hauka ne, ko kuma ya kasa tsaya guri, da ana ma iya ɗaure fuskarsa da wani kyalle ya daina kallace-kallace a yayin da yake sauraron waɗannan Abin nan din a san da yake sauraron wayannan surori. Kuma har yanzu yana da kyau a ce da safe, kuma har yanzu da safe tun kafin ya fara sauraron waɗannan, ya fara sauraro a keɓe, wato surar Yasin da suratul Jinni da kuma suratul Rahman. Sannan kuma da yamma kuma ya saurari Safati da Dukhan da kuma Aljinni din har yanzu da yamma kenan. To wannan abin da ya shafi dukkanin kuwa. To kuma sai ko ban san lokacin ba. To abin da ya shafi sunaye kuma, kamar yadda muka ce waɗannan sunaye, idan muka ɗauki almubdi'u shine kamar wa huwa yubdi'u ko wa yu'id zul arshil majid fa'alu lima yurid. To ana karantawa kamar misali a ce mace kullum tana samun tangarɗa a game da ciki, ko kuma a yanzu an lura akwai tangarɗa a cikin, ko a ce ai ɗan ya kwanta a gindaye, ko yana kallon sama misali, ko ba a cikin mahaifa yake ba, ko kuma a likita dai ya bayyana wata matsala, ƙila matan nan ma ba za ta iya haihuwa da kanta ba, ko kuma dama jarrabawa kullum kadan ta ciki haka haka take shan wahala, ko ta haihu da kyar, ko kuma kila ba ta iya haihuwa, ko kuma ya kasance kullum sai dai ta bari. To shine ake karanta wannan sura, Suratul Buruji, wato a cikin da asuba, wato mijinta sai ya karanta mata wato a cikinta da asuba, ko ita kanta in ta iya. Za a karanta 99. A wani ƙaunin an ce za a karanta a wata ruwaya 17. A sanda mai karanta ko ita ko mijinta yake karantawa, sai a saka sababa, wato ɗan yatsan nan manuniya, wato irin yadda za a riƙa ana karanta kamar ana kewaye cikin haka, ana kewaye cikin, ana kewaye. To insha Allahu wannan ciki Allah zai kiyaye shi, kuma za ta haife shi lafiya, ba zai zube ba. To akwai kuma na yi su duka wato a hargitse, kila wani lokacin za a je muna yin almu'id kuma ku koma almubdi'u. To idan muka ɗauki wannan almubdi'u, to almu'idu kuwa yawan karanta shi zai sa abin da ka manta ka tuno shi. Yana da amfani misali waɗanda suke yawan tambaya game da sha'anin jarrabawa, ko kuma a'a mutum yana so ya tuno wani abu ya manta. To in dai zai kasance kai ta maimaita almu'idu, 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 to insha Allah Allah zai sa ka tuno wannan abun wanda ka manta. Musamman ma idan da za a ce ka ƙara raba masa almubdi'u, wato ka haɗa su biyu, ka ce almubdi'u almu'idu, almubdi'u mai almu'idu, za ka cewa Allah ta'ala ya sa ka tuno wannan abun da ka manta. Kamar irin yadda muke bayani game da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk sanda ka manta wani abu da kai salatin Annabi 10, shi ma idan ka ce Allahumma zakkirni ma nasitu, Allah ka tunasar da ni abin da na manta, sai ga cewa ka tuno. To shi ma wannan haka ne. To sannan kuma karanta shi almu'idu ɗin nan kafa 1000 ga mutumin da ya kasance yana cikin ɗimuwa, ka tafi wani guri sai ka ɓata, kanka ya juye. To akwai wanda sukan zo da irin wannan larura. Wani yanzu za ka samu cewa yana nan garin, yana Kano misali, ya yi shekara da shekaru, amma waɗansu wuraren duka a karkace ake ganin su, ba kamar yadda kowa ake ganin su. Sun sha zuwa su ne mana irin wannan kuka. To irin wannan shine ake karantawa. Ko kuma mutum yana cikin tafiya ya ɓata, ya rasa hanya, ya gigice, yana tattar, yana ɗaukar gabar ta koma yamma, yamma ta koma gabar, ko kudu ta koma arewa, ko kudun ta koma gabar. Ya rasa yadda zai ya samu hanya, ya rasa kuma yadda zai ya yi tambaya. Galibi wanda ya ɓata ma baya iya tambaya, sai ga kamar yana jin tsoron mutane. To saboda haka, to abin da za ka riƙa yi shine karanta wannan suna al-mu'id, wato kai ta nana ta karanta shi, insha Allahu za ka samu shiriya, ka kuma gane wato hanya, ko ka gane abin da ya rikice maka. To idan muka koma dai har yanzu ga al-mubdi'u, kuma har yanzu sun ce har yanzu yana da wani tasiri Bisa izinin Allah game da fasaha, game da fahimta, game da wanda yake so ya zama wato mawaƙi ko mawaƙin da yake so ya zama wato mai hazaƙa. To idan mutum ya kasance yana yawan karantawa, insha Allah zai kasance yana karanta almubdi'u, almubdi'u, to zai kasance Allah zai riƙa bashi buɗi a wajen wato yin waƙoƙi ko rubuta waƙoƙi, sawa'un wanda yake yi ne a rubuce irin su Malam Mahmuda ɗin nan, ko kuma wanda yake yi ne da ka kawai irin su Wazirin Ɗanduna. To da ai duk waƙa ce ko? Sai dai wa shu'ara ya taba uhumul gawun. Dukkaninsu gaba ɗaya ya taba uhumul gawun, dukkaninsu wato batattu wawaye su suke bin su. In ka ga ba haka ba, illal ladzina amanu wa amilu salihati wa intasaru min ba'd ma zulim. Sai dai waɗanda suka yi imani, suka yi aiki kyakkyawa, kuma suka ɗauki fansa bayan an zalunce su. To, amin. To sannan sai kuma aka ce kuma wanda ya karanta wato shi, idan ya kasance mutum ya yawaita karanta wannan suna almu'idu ko almubdi'u, almubdi'u ko a dare da rana har tsawon wata guda ba tare da adadi ba, amma karantawar, to shi ma Allah zai arzuta shi da dukiya wacce ba za ta kirgu ba, marar wato adadi. Idan kuma kan almu'idu, akwai matafiyi a alal misali, kana so ya dawo, matafiyi ne baya nan, kana so ya dawo, kana so kuma ya dawo lafiya kalau, wato dawo da matafiyi. To abin da zaka shine sai ka karanta, sai ka bari sai gida an yi bacci, sai ka karanta almu'idu, almu'idu kafa 70. An ce fi arkanil baiti, a rukunan gidan. A wani ƙaulin kuma a wata ruwayar an ce wa fi ruwaya ai ala ajihatil arba'i, a jihohi guda huɗu. Kaka yin wato gabar 70, yamma 70, kudu 70, arewa 70. Na taɓa gani a wani littafi an ce a sanda za a karanta ɗin nan, wato ya kasance farko ka dubi alƙibla, ka karanta na alƙibla ɗin 70, sannan sauran jihohin guda uku su kuma ka yi ƙoƙarin karantawa su ma kuma wato da ƙoƙarin kar ka bar wannan alƙibla ɗin, sai dai kawai ka juya da kanka kawai, amma fuskar ka dai gabanka yana wajen alƙibla. To insha Allah kwana 7 wannan matafiyi zai dawo. Wannan mujarrabi ne, ba za mu iya sani iyakacin waɗanda suka jarraba wannan yayyo ba. To sai mu je kan alwadudu. Shi kuma abin da Allah ta'ala yake ɓance shi shine tabbatar ƙauna, tabbatar da soyayya, musamman tsakankanin ma'aurata. Saboda haka wanda ya karanta shi kafa 1000, amma fa wannan za mu faɗa sai fa wanda zai kasance ya aiwatar da shi a abin da ya kasance na shari'a, ba abin da zai kasance mutum ya zo ya karanta shi da wata manufa ko dai ya cuci abokin zamansa, ko don ya mai da shi kamar raƙumi da akala, ko mace ya kasance ta zama tana. Mu dai za mu bayar da kyakkyawan niyya, kuma duk wanda zai aiwatar da shi da mummunar niyya, to wannan bai masa izini ba. To karantawa ake 1000, karanta a 1000 a abinci. Idan ka ci abincin da kai da matarka, galabatha muhabbatuk, wato sai soyayyarka ta rinjaye ta har ma ba za ta iya saba maka ba. Wanda kuma ya dawo makaranta shi 400 bayan kowace sallah, wato daga cikin sallolin nan guda biyar, to la yarahu ahadun, ba wani wanda zai gan shi, wato sai ya ji wato ya karkata zuwa gare shi da ƙauna da kuma wato soyayya. Duka wannan shi ma gargaɗin da muka yi a wancan, shi ma haka nan muka yi wannan. A wata ruwa da an ce ai shi wannan suna alwadud yana da cikin ismul azam. Za mu zo shi ma mu yi bayaninsa daban. Wani attajiri a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda tafiya ake da wato a cikin fatake ake wannan tafiya, a cikin jama'a ake tafiya, cikin ayari, sai ayari suka tafi suka bashi.
Ya kama hanya shi shi kadai. Dan fashi da makami ya zo ya tsare shi, yace in dan dukiya ne ga dukiya ne. Yace a shi ba dukiya yake, saboda wannan tsaurin idan da ya kashe shi zai wannan dai kissa. Har shi wannan mutum shi to ƙyale ne sallah raka'a biyu, shi ne ya sallah raka'a huɗu ma da ya sallah a wata ruwaya ya sallah raka'a huɗu, shi sai ya karanta a cikin sunayen da ya karanta har alwadudu alwadudu din sau uku ya faɗe shi. To har ya zuwa ƙarshe tana nan addu'ar insha saboda ba magana wannan muke ba, saboda ko lokaci ba zai bayar mu yi wannan cikakken bayani akan wannan din ba. In ya so a iya bin mu bashin wannan. To saboda haka ismul azam, don saboda shi wannan mutum da ya karanta wannan shine ya karanta kafa ɗaya, kafa biyu, kafa uku, sai ga wani bawan Allah wato sadauki akan ingarman doki, wato duk gabaki ɗaya yana ɗauke da makamai, daga zuwa bai wata wata ba sai ya kille wannan ɗan fashin kai. Saboda haka sai juya ce bawan Allah, bawan Allah, dakata, kai ko wane ne wannan ka zo ka taimaka mu ka kashe min wannan makina? Yace a aini mala'ika ne wanda nake saman bakwai, a wani ƙauna ce ke saman huɗu. Sanda ka karanta wannan kafa ɗaya ta wannan addu'a shine sai aka yi kuwa a sama, wa zai je ya taimaki wannan bawan Allah? Sai ni sai na roƙa na ce a bani wannan alfarmar. Sanda ka karanta kafa biyu ina nan wato sama ta ɗaya, kana karanta na uku shine in zo in kashe shi. Yace in gaya maka wannan addu'a ta kai, wato ana ce da shi wannan sahabin nan ne wato Zaidu bin Harisa. Yace in gaya maka cewa wannan addu'a duk wanda ya sallah raka'a biyu shi ma ya karanta abin da karanta ɗin nan, Allah zai amsa mar atake. To ya koma wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai abin da ka karanta ɗin nan ismul azam, duk wanda ya karanta dama Allah zai amsa masa, kuma duk abin da aka roƙa bayan an karanta Allah yana bayarwa. To wannan shine bayaninsa. Kuma wanda ya ambata wannan suna ko ya ta karanta wannan suna, Allah ta'ala zai so shi. Wannan ne ma shi sa shehunne suke umartar ko su suke karanta kuma suke umartar almajiransu da su riƙa karantawa, don saboda gayar abin da ke buƙata Allah ya soka. To insha Allah idan kana yawan karanta alwadudu Allah ta'ala zai soka. To sannan kuma sai sunan Allah akwai Arrahim ko a cikinsu, Algafuru ko? To Algafuru ne wannan na jin ban rubuta komai a kansa ba. Almajidu kuma cewa misali wanda yake da albaras kuturta ko albaras mai cancanza launin jiki ɗin nan, ko kuma mai yanyankewa wato gaɓoɓi. Idan mutum ya yi azumi mai wannan larurar, ya yi azumi na ayyamul bidi wato 13 ga wata da 14 da 15, duk sanda ya zo buɗe baki ya yi ta karanta wannan suna almajidu almajidu da yawa a watar waya, a watar waya kuma ya karanta kafa 100, to insha Allahu zai warke daga wannan cuta. Wasu malamai sun ce ko dai wannan addu'a ta zama ita ce sanadiyar warkewar tasa, ko kuma saboda wannan addu'a ta suna almajidu Allah ya haɗa shi da wanda zai ba shi maganin warkewar wannan cutar. To kuma har yanzu almajidin dai shine har yanzu almajid, shi ma wanda ya dawwama karanta almajid 400 safa da yamma, to nan kuma Allah zai arzuta shi da jin zantuka na dabbobi, tsuntsaye. Za ka fahimci abin da suke faɗa. Idan tsuntsaye suna magana za ka fahimta. Kuma wannan mutane sun jarraba, kamar shi ma'ul alini yake cewa wannan tajriba sahiha, shi ma kansa ya jarraba ya samu wannan darajar ta fahimtar Abin da dabbobi da tsuntsaye wato suke faɗa. To ina jin me bai ban faɗa ba kuma akwai arrahimu, kuma wannan yawan karanta zai saka ka zama wato mai taushin zuciya a kan kanka, har ma saboda tausaya kanka da ke ba za ka yi saɓo wanda Allah ya hana ka don kada ka je ka ƙona kanka da kanka ko ka halakar da kanka da kanka. Har yanzu kuma za ka zama mai taushin zuciya, har yanzu mai tausayawa ga bayin Allah har yanzu. Wanda kuma yake jin tsoro kada ya afka cikin wato wani abu wanda ya kasance makaruhi wato mummuna, to sai ya riƙa karantawa tare da suna Ar-Rahman, wato Ar-Rahmanu Ar-Rahim, Ar-Rahmanu Ar-Rahim kafa 100. To insha Allah Allah zai kiyaye shi daga wannan sharrin abin da yake gudu. Don yin waɗannan sai mu tsaya iya hakan nan, in ya so algafur ɗin da kuma abubuwa guda biyu wanda muka faɗa da na kissar wannan mutumin, sai mu karanta yadda ake, yadda addu'a take da kuma yadda abin yake. Sannan kuma har yanzu wannan suna yana da cikin sunaye waɗanda ake karanta, ko kuma ma waɗannan sunayen suna daga sunaye ko addu'a wacce ake karantawa, wadda ita ma hadisi ne malamai sun kawo, wanda ake karanta a masallacin juma'a kafa 80, ran daren juma'a kafa 10, daren idi, sallar idi karama da babba goma goma. Wanda yake yin wannan wato sati 5 ba zai zo mar ba insha Allah, sai Allah ya wadata shi. Saboda haka gashi nan mu abin da muke so shine mutane su riƙa gwadawa kuma tare da imani da gaskatawa. Waɗannan abubuwa da muke faɗa suna cikin littafan malamai kuma an jarraba su ba ɗaya ba ba biyu ba. Abin da yasa yanzu haka idan addu'a ce na gani misali ban taɓa santa, sai na gani an yi bayani a kanta kuma na amince da wannan mai bayani, a rana ɗaya na ga dama ina bai mutum 100 wannan, in ce rana ita ku dawo ku zo ku bar labari, bukatun ku sun biya. To ni jarraba abubuwan nan ba wahala ba ne guri da, saboda haka da na bayar za ka ce an dawo, sai ka komo ko kila mutum 90 ko mutum 50 ko mutum duk su za su ce ai buƙata ta biya, kila waɗansu su ce a su bata biya ba, amma wani abu ya faru. To in aka bincika sai ka ce kila daga wajensu ne ko kuskure aka samu. To ta nan tun da an samu, to kenan wannan lakani ya samu, sai a ajiye. Dama na ga ɗaya daga cikin samun magani ko lakani shine jarrabawa. To waɗannan duk yawanci galibi abubuwan da mukan faɗa abubuwa ne waɗanda an sha jarraba su. Kuma ina jin waɗannan sunaye ɗari ba ɗaya na Allah subhanahu wata'ala, na yi bincike, na yi bayani a nan masallaci sannan muke karatun asuba, ban taɓa samun wani wanda ya yi waɗannan bayanan ba, saboda ni duk na ɗauko na wancan da wancan da wancan da wancan duk na haɗa gaba ɗaya na faɗe shi. Ba za ka same shi a dunkule kamar yadda na kawo shi ɗin nan ba, babu inda yake dunkule. Kuma an ta ɗauka kwanakin baya can aka saki, wanda ma da muka zo wajen maganar Ismail Azam nan, duk wata magana wacce malamai suka yi akan Ismail Azam sai da muka kawo ta. To saboda haka alhamdulillah ya kamata idan mun kun ji mun faɗa to a riƙa riƙewa, a riƙa riƙewa. Kuma abin da muke buƙata shine kyakkyawan niyya kuma da ƙoƙarin yin wannan abin daidai kamar yadda aka faɗe shi. Insha Allah ba wani abu da za a gani illa kawai biyan buƙata. Ya fi ka je ka ko wajen boka ko wajen wani malamin ɗibbin da baka san menene wato ido garar da shi ba, ko kuma ya kasance ka tafi kila inda za ka kashe kuɗi masu yawan gaske a asibiti ko ma ƙasashen waje. Amma ina ganin wannan hanya ce gajeriya mai sauƙi kuma ibada. A sanda kake yin waɗannan ka koma ga Allah ga baki ɗaya, kuma lafazi ne na ayun alƙur'ani, kowane harafi ɗaya kana da lada 10 kuma har yanzu falala tana da yawan gaske. To sai mu shi gaba ko karanta wannan sura ta gaba. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ. فلينظر الإنسان مما خلق. خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب. إنه على رجعه لقادر. يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر.
Wala nasir. To wayannan ayoyi Allah ta'ala ya rantse ne akan cewa kowane mutum, kowane numfashi akwai mala'iku da suke kulawa da irin aikin da yake. Wato duk abin da kake ana nan ana kula, wato akwai wato 'yan leƙen asiri ko kuma akwai mala'iku na dindindin da aka sa maka su, ko kuma a'a suna canje-canje, wa'annan da safe, wa'annan da yamma, suna rubuta duk abin da kake yi, kamar yadda muka ambata a surorin baya kuma muka faɗi irin ƙa'idoji. Amma da me suke rubutu? Da tawada? A'a, yawun bakinka shine wato abin nan tawadarsu, kuma wato takarda kuma ta haske ce. Saboda haka ne ma ake cewa lallai ne mutum ya kasance yana yin aswaki, wato yana goge haƙorinsa. In ka ci abinci ka riƙa sassaka cewa, don saboda nan shine gurin zaman su, tsakanin haƙori da haƙori a nan suke zama. To haka in ka bar da ƙazanta ko guntun ɗan wake, guntun tuwo da sauran irin waɗannan duka a cikin bakinka, kaga za ka cuce su. Kuma tabbatacce ne mala'iku suna cutuwa da wani abu mara kyau ko wani ƙanshi mara daɗi, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, ko kuma shi kansa baya cin tafannuwa, baya cin albasa, saboda mala'iku suna zuwa gunsa. Saboda haka ya ce to duk wanda ya ci tafannuwa ko ya ci albasa to kada ya kusanci masallacinmu, li'anna mala'ika ta ta'azza bi, saboda mala'iku suna cutuwa. Saboda haka to kuma har yanzu ayoyin sun tabbatar da yiwuwar tashi bayan an mutu, yiwuwar tashin kiyama. Was sama'i wa tariq, me ya sama ne? Ai kullu ma alaka fa azallaka, dukkan abin da yake a sama da kai har ima inuwa shine sama. Kada ka ɗauka saman wani abu ne can sama, duk abin da yake sama da kai a burbushinka sama ne. Lumfa ce sama ce, rufin ɗaki ne sama ne, ɗakin ne sama ne, bishiya ce ta yi ma reshen ta ya hau kanka sama kenan. Ai kullu ma alaka, duk abin da yake ya hau kanka ya ma inuwa shine sama. To Allah ya rantse da duk abin da yake sama da komai da kowa, shi ku ai ba wani abu da yake a sama da shi. Wa tariq, ya rantse da kuma a tariq. An ce a tariq ɗin nan wato mai tsinke kenan, wato an ce tauraro ne wanda yake fitowa da daddare asalinsa, amma a al'ada a larabci dukkan wanda zai zo maka da daddare shine tariq. Duk abin da zai zo maka da daddare shine tariq. Sannan kuma daga baya ake amfani da shi wato ta a larabci kuma ta irin waɗannan sigogi. Ya zo a cikin addu'o'i na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa a'udhu bika min sharri tawariqil layli wan nahar illa tariqan yadruku bi khairin ya Rahman. To duk ya zo a cikin irin wannan a tariq wanda zai zo maka tsinke baka san da shi ba. Shi yasa ko da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana addu'a, mu riƙa yin addu'a irin wanda zai zo mana da daddare, sai dai in wanda zai zo da alheri ne to shine kawai zai zo. To wa tariq shine tariq ko. To sannan wa ma adraka ma tariq, me ya sanar da kai a tariq ɗin nan?
Me at-tariq, me ya sanar da kai wannan? Allah ya yi wannan tambaya ne saboda nuna girman at-tariq ɗin nan. Ai annajamu saqib shine me at-tariq shine annajamu saqib, tauraro ne mai haske. Me yasa aka ce mai haske? Saboda yana huda duhun dare, shine yake saqib, saqubai ko ya saqubu, yana hudawa. To an ce dai annabi saboda yana huda duhun dare a ga haske, to saboda haka ne aka ce dai as-saqib. Ana nufi wato as-surayya, taurarin nan da wanda ake cewa kaza da 'ya'ya. Waɗansu sun ce shine annajmu saqib, waɗansu sun ce a kullu najm, kowane ma tauraro ake nufi. Jawabin wannan rantsuwa shine in kullu nafsin lama alaiha hafiz, ai ma kullu, babu wani mai numfashi, ba wani mutum illa lamma illa alaiha hafiz, lallai sai akwai mai tsaro mai kulawa da wannan mutum, abin da ya aikata ya kula da shi ya rubuta. Saboda haka idan ka san haka, ai ka gyara zaman ka ko? To manufar kenan. To falyanzur al-insan mimma khuliq. To saboda haka mutum sai ya dubi cewa shin wai da me ma aka halicce shi ne? An ce wai dalilin wannan saukar da wannan aya shine akwai Abil Hatim, akwai Abil Ashad bin Kalada Aljumahi, shine wato sai ya zo ya zo wato sai a samu fata kamar ta sa ya zo ya tsaya a kai, tsayawa kawai zai kai a kai, ya ce idan an isa a zo a janye fatar a zame shi akan ifaɗi, ba mai iyawa kuwa. Amma yadda ya gamu da shugaban talikai, sarkin duk masu ƙarfi gaba ɗaya, ya ce to ai kenan, ya ce to ai sai ai gaggawa. To da dama shi yana yawan kayarwa da mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nashi da ƙasa a karan farko, ya ce ai ban shirya ba ne. Aka sake dai bugawa ya sake ka da shi. Daga baya dai an ce sai in musulunta. To shine yake cewa inna Muhammad ya za'uma anna khazantu jahannama 19. Annabi ma wai yana riyawa mala'iku ɗin nan wanda suke tsaron wuta 19 ne. Yace to ni fa ana uku fikum wahadi ashara. Ni na kare ku, na tsare ku daga guda 10. Ku kuma sai ku je can sai ku yi ta ƙoƙari kuma a junan ku can ku tsare tara. Kaga shikenan mun huta kenan. To shi to sai aka saukar da wannan aya ce fal yanzur insan, shi wanda yake faɗar wannan taurin wai ya duba mun da me aka halice shi tukunna, mimma khuliq. Khuliq an halice min ma'in dafiq, daga ruwa wanda yake izo, yake fitowa daga tsatsan namiji, yake fitowa daga tara'ib wato ƙirjin mace, su haɗe a mahaifa. Da fa wannan ne aka halicce shi. A sulbi shine wato wata hanya ce ta kwalwa da ta taho ta taho har gadon bayan namiji mai kama da ƙaya. Shi ko a tara'ib wato ƙasusuwan da zai wato a ƙirji inda ake ɗaura abun wuya. Ko da yake wato wannan ruwa na mani wato duk yakan haɗu ne, wato kusan kowace gaba a jikin mutum tana da ruwa a kansa. To amma waɗannan da ya zama ta hanyar su ne wato jijiyoyi har suke tafiya har mahaifa, har kuma inda wato kwai na haihuwa ikan tafi. To don wannan ne aka keɓance su kawai da ambato. A tara'ib a sulbi shine wannan ƙashi na baya tsatso, sannan kuma a tara'ib shine na ƙirji na mace. To innahu ala, to akan me Allah ta'ala ya wannan innahu ala, wato lallai Allah ta'ala laqadirin, wato mai iko ne ala raja'ihi, a komawa wato a sake mayarwa da halittarsa. Wanda ya halice da wannan ruwa wulakantaccen ruwa, to kuma ai yana da iko lallai ya iya komarwa da shi kuma a tashe shi. A yaushe za a tashe shi a yi mar hisabi? Yau matubula sara'ir, ranar da za a tubula, za a jarraba kuma a bankaɗa a sara'ir, asirai na ƙirji ne ko na aikace-aikace waɗanda ake da kyawawa da munana. A lokacin zai san cewa Ma lahu min quwwatin wala nasir. Wannan ƙarfin da yake takama da shi na ƙarya, zai san cewa ba shi da ƙarfin, kuma ba shi da mataimakan da zai ce shi zai kare waɗannan guda 10 kuma a taimaka mata tara. Ba shi da su a wannan ranar, ba kuma wanda zai ije masa wannan munanan abubuwan da za su same shi a wannan ranar. To Allah ya kiyaye mu da kafirci.
Amin.
Allah ka sa mu kasance akan tafarki madaidaici.
Amin.
To sai mu je ga idan akwai.
Bayan gaisuwa mai yawa da fatan kana nan lafiya, Allah ya ƙara haske, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ƙara kiyaye mana kai. Ga fatawata, ina son malam ya taimaka min dan Allah akan larurar jikina. Shekara 2 ina zuwa ruƙiya a wata unguwa, jini ya bayyana a jikina, ya ce wai turo shi aka yi, wai sihiri aka yi a jikina. Ya ce wai turo shi aka yi, wai sihiri ne aka bani na sha akan cewa magani ne. Ya ce wai turo shi aka yi, ya hana ni kowane irin jin daɗi. Ya ce yana haɗa ni da mijina, yana shiga tsakani. Akwai cututtuka da yawa da nake fama da su, in na ce zan bayyana su abin zai yawa. Ka taimaka mini da zazzaɓin typhoid da nake fama da shi. Ya ce yana tunzura ni zazzaɓin, ina fama da jin tsoro da waswasi da ayyane-ayyane sharri da hajijiya. Nakan ga hannuna ya yi fari kamar babu jini a hannuna, jikina baƙi wani zubin, ga mugun tunani. Idan an yi alkawari zai fita sai ya ƙi fita. Nakan ji zafi haka a jikina, wani sa'in nakan rasa ma abin da nake, nakan ji kamar ba mace ba. Na yanke ma zuwa wajen ruƙiya, sai addu'o'i hannuna nake yi. Dan Allah mai gidana zai aure, dan Allah ka taimaka min da addu'o'in da za mu samu zaman lafiya. Ina jin ɓacin rai da saurin fushi da baƙin ciki. Ka taimaka min da maganin kasuwa da albarka a cikin kasuwa da kuma rama da nake yi. Wasalam, ku huta lafiya. Ni ce Umma daga Ƙofar Waika.
Na'am. To, duka wayannan abubuwa idan aka tattara su duka, ai duk abu ɗaya ne kawai. Matuƙar dai ce ta ce an samu tabbaci cewa akwai aljani a tare da ita, kuma har an tabbatar cewa sammu ne, ai kawai ba wani abu, kawai ƙoƙarin fitarwa da wannan aljani da kuma ƙoƙarin karyawa kawai shine kawai hanya kawai. Idan ya kasance aka fitar da shi, ya zama cewa kuma sammu aka karya shi, ai insha Allahu shi kenan duk za ta rabu da waɗannan abubuwa da suke damunta. Kuma mai yiwa waɗannan matsaloli da ta shiga shine ma har mijinta yake tunanin wannan aure. Hanyoyi dai waɗanda ake rabuwa da irin wannan mun riga mun bayyana ɗazu a bayanin. Saboda haka muna fatan cewa da duk wanda yake da wannan larura da ita kanta, wato cewa duk sun ji wannan. Dama su wani zazzaɓi, su wani wasuwasi, su wata hajijiya, su wata koɗewa da take da kuma cancanzawa da yawan tunani da jin zafi da kuma sauran abubuwa irin na baƙin ciki da ɓacin rai da ramewa, duk waɗannan asalinsu kenan kawai. Akwai waɗanda zai kasance su zo ɗin ma abin da mutum yake ci shine suke cinyewa, ko kuma ruwan da kake sha shine suke shanyewa, ko kuma jininka ma suke tsotsewa, duk dai dan dai su sabota maka irin wannan ɗin. Kuma akwai hanyoyi misali, saboda haka idan ya kasance an yi ruƙuyya an gaji, ai da mun ce mataki mataki ce, sai a jarraba mataki uku nan wanda muka faɗa ɗazu, sati ɗaya. Idan ya kasance dan mun faɗi surorin duka, in ba a da su akwai su. Saboda haka idan ya kasance wannan ma sun jure wannan, to sai a tsallaka mataki na huɗu, wanda ko insha Allah ba za su iya jurewa ba. To waɗannan su ne abin da za mu yi bayani a kai. Amma da a ce haka kawai ba waɗannan abubuwa, to kowane abu ɗaya za mu iya gaya miki insha Allah maganinsu ta hanyar ayoyin Alkur'ani ko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko maganan malamai. Na'am.
Na samu ciki wata 2 ko 3, sai na yi mafarki da wani mutum yana bi na da wuƙa, yana cewa zai yanka ni ko ya yanki ko ɗan yatsa na.
Yana cewa jini yake so ya sha, sai na waye gari ina mai zubar da jini. Yake so malam ya taimaka min ta hannun almajirinka Ashiru Gidan Biris saboda yawan zuwa makarantarka. Kuma ta biyu ta ce, ni ce ake bi na azumi na wajen shekara 5. Duk shekara ba na cika azumi kuma ban san yawan azumin da ake bi na ba. Ya zan yi na rama shi? Daga masoyiyarka almajirarka daga Tunkuɗa ɗan Sarai Hazawa.
To ita ma wannan tunda idan ya kasance ana samun matsala kullum iri ɗaya, mace tana ciki in ya kai matsayin lokaci kaza ko in ta yi mafarki da wani wanda ake cewa wato namijin dare, sai cikin ya zube, shi ma wannan yana dangantaka da aljanu. Kuma har idan ya kasance cikin ya zama cewa kullum ko yakan kai wata 3, kullum wata 3 sai an sa kawai sai ya zube, to wannan kuma yana dangantaka da aljanu da sammu. Saboda haka akwai daga cikin irin hanyoyin da akan bi Allah ta'ala ya taimaka shi har da rubuta bismillahir rahmanir rahim, a wani kaulin an ce 61, a wani kaulin an ce 110. Ƙananan rubutu irin yadda zaki riƙe a hannunki, wato ki laya da shi a sanda kika samu ciki, insha Allah wannan ciki mujarrabi ne, shi ma wannan ba zai zube ba. Magana dai laya wannan na dai fatan da cewa ba wani wanda zai sake cewa komai ko tunda muna kawo hujjoji daman can. Sannan kuma akwai inna la yumsiku samawati wal arda an tazula wala in zalata in amsakuma min ahadin min ba'di inna Allah kana haliman gafura. Da ita wannan aya din da wannan bismillah din suna nan insha Allah da ya rubuce da irin sigar yadda ake rubutawa. Akwai wanda zai kasance a duk sanda ya kasance kuma kika haihu, to kuma wannan layar taki kuma sai kira ta ya wannan ɗan. To akwai kuma har yanzu maganin bari, shi ma duka yana nan a cikin ayoyin Alkur'ani. To gashi nan dai tunda yana nan insha Allah idan zai tafi, ina jin yana nan ko ashe ya tafi yau, baya nan, amma jiya nan muna tare da shi. A duk sanda ya zo za mu ba shi, suna nan a rubuce a kawo miki insha Allah. Sai bene shi kenan koko akwai wani?
Wadda ake bi azumi.
To wanda ya kasance ana bin sa azumi har bai san adadin yawan ba, kawai sai ya ta ramawa har sai ya kasance yana jin cewa in dai ban wuce ba to ai lallai na koyi daɗe. Dan ku saboda kowa zai san sanda ya fara yin azumin, ma'ana sanda ya balaga, to a wace shekara ne bai ba, kuma yana ganin kamar nawa nawa ne baya yi misali.
Mace ce.
Yi aiki ne kowa ma ai kowa, ko mace ko namiji. In dai kamar sallah ne, salloli sun wuce ka baka yi ba, to shikenan kawai, amma baka san ko nawa ba ne, to sai kai ta yi har sai yaƙini ya zo maka akan cewa in dai baka wuce ba lalle ya zo ka gama. To haka nan ma kuma waɗansu sun ce kuma kowane ɗayan nan wanda ba a yi ba sai an ba da mudun nabi, wato sai an ciyar. Wasu malamai kun sun ce ba za a ciyar, waɗansu kuma sun raba, waɗannan za su ciyar, waɗannan ba za su ciyar ba. Kamar misali a ce mai shayarwa ba za ta ciyar ba, amma mai goyo, wato a kamar mai shayarwa ba za ta ciyar, za ta ciyar, amma mai ciki ba za ta ciyar ba. Allah misali sukan wannan tafarki din. To amma komai sai da iko. An fahimta ko? To na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan haka ina mai yi wa malam addu'a dangane da taimakon da yake wa musulunci da musulmai. Allah ya taimaki malam, Allah ya ji kan walidan malam.
Amin.
Bayan haka tambaya a nan shine game da budurwar da ta yi jinin haila a gaban iyayenta, wai an ce mahaifinta wai ɗan wuta ne, me gaskiyar maganar? Wasalam daga almajirinka Muhammad Awwal Chakawa.
To mun ji addu'a, Allah ta'ala ya amsa mana gaba ɗaya. Abin da ka roƙa mana kai ma Allah ya maka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce akwai abubuwa guda uku waɗanda ake son gaggawar kawarwa da su. Ya kasance idan mutum ya mutu maza maza a gaggauta a kai shi kabari. Lokacin sallah yayi maza a gaggauta a ba da sallah akan lokacinta. Sannan idan yarinya ta balaga ta samu kufi'i, ai maza a aurar da ita. Idan ya kasance kenan za mu fahimta kenan idan yarinya ta balaga ta yi jinin haila ta samu manemi wanda ya dace da ita, Aure idan ba aurar ta ba a wannan hali, to shikenan duk zunubin da za ta ɗauka yana kan iyaye. Hakanan abin da malamai suka faɗa kenan. Saboda haka akwai sharaɗi sai idan ta samu miji. Amma galibi za ga cewa wata bata samu mijin ba ne, wata kuma ta samu ba na kirki ba ne. Wasu su riƙa zagin iyayen sun kisa aurar da 'yarsu, waɗansu kuma iyaye ma su riƙa zagin 'ya'yan nasu wai sun kasa kawowa wato wanda miji. To alhalin kuma su za su zauna da mazan nan, su a kullum ba su ga wanda ya dace, duk masu zuwan nan ba su ga wanda ya dace da su ba. To addinin musulunci kuma ya ɗauki damar zaɓe, gani mace ta ga namijin da yake santa shi ma ya ganta. Wannan shari'a ta yarda. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, in ma baka ga matar da zaka aura, sai Annabi shi ka koma ka ganta, shi ma yana sawa ko yana gani ko yana sawa a gano masa, ku gano min guri kaza, ku sansano kaza, ku sansano, a zo a gaya mun. Wato yakan saka mata su yi mar wannan. To so saboda haka kenan, wato me yasa aka yi wannan? Saboda ya zama kowanne tsakanin namiji da mace din ya zama cewa kowannensu yana da kyakkyawar masaniya ga abokin zaman da zai zauna da shi a nan gaba. Na'am.
Zuwa ga malam, gaisuwa mai yawa da fatan malam kana nan lafiya, amin summa amin. Bayan haka malam, Allah ya saka maka da alkhairi da taimakon da kake wa jama'a na tunatarwa da ba da kasida. Dalilin rubuto maka wannan wasiƙa shine don yaba ma abin da kake wa al'umman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ina tambaya ne, in tambayi wata kasida daga cikin kasidar da ka taɓa bayyanawa na ji kamar haka: da macen da bata taɓa ciwon ciki ba, ba ta ciwon mara, kuma tana ganin hailarta amma ba ta haihuwa. Sannan na ji ka yi bayani akan irin wannan macen za ta sha nonon da namijin saniya da wata aya da ka faɗa, amma na manta. Amma don Allah malam ka rubuta mini ayan a takarda, wanda ya kai maka wannan wasiƙa ka ba shi kawo mini.
To.
Ni ce Hajiya Binta Muhammad Karkasa.
To waɗannan ayoyi suna rubuce, kuma ke ma irin addu'o'in da kika yi mana, Allah ta'ala da addu'a da yabawa, Allah ya miki abin da kika roƙar mana.
Amin.
Suratul Muzammil ce ko? Akwai suratul Muzammil idan ita ɗin ce, akwai kuma surar Juma'a, ita ma don mun yi irin waɗannan bayanai wanda ake da suratul abin nan Malik, duka na neman haihuwa ne idan ba ciwon ciki, ba ciwon mara, ba mafarkai, ba irin namijin da ɗin nan. Sannan kuma mun yi magana akan wato farkon sotu Maryam zuwa wato Radiya, wato ayoyin nan guda biyar ko shida a wata riwaya, ana rubuta kafa bakwai bakwai har kwana 8, ana wankewa da ruwan sama. Ina jin shine ban faɗa ba kwanakin baya, da ruwan sama wato mace ta sha, insha Allahu za ta yi ciki in dai ya kasance babu wata matsala. To ina jin shikenan ko? To insha Allahu duka waɗannan da na faɗa suna rubuce. Idan akwai wanda yake a nan wanda ya kasance ya kawo takarda, to insha Allah to sai yau wato shikenan, idan an tashi sai a samu maka wannan da ta fara faɗa ɗin, tunda ita ta ji, ita ta yi amince.
Nonon saniya. Nonon saniya.
Ai shi ne muka gaya maka cewa ba wanda namiji da matar suke sha ba, ita ta sha da yawa shi kuma ya sha kaɗan. Ai sotul Muzammil ce, tana rubuce dalla dalla, gwari gwari, da manyan baki inshi da kuma ajamin Muhammadiyya. Kowa zai iya karanta, inda zai iya karanta Muhammadiyya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Abinda makaranta daidai Allah ka ba mu ladan, daga gare ka yake, na kuskure musalina, walhamdulillahi rabbil alamin.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم.